Ainihin daba ta iskanci.
Gaskiya.
Dabar iskanci, shaye-shaye, yan daudu, karuwai, Tudun Wada. Amma bawan Allah nan ai ya so ya tashi daga wurin, malam ya ce mishi a'a, zauna. Ka zauna cikin mutane.
Na'am, ya so ya koma GRA.
Shi ma ya kwashe kayan shi koma GRA mana. Malam ya ce zauna cikin mutane kuma a yi makaranta. Ya yi makarantar da har yau ni ban shiga makaranta private mai girman Rimi College ba.
Gaskiya.
To mun kida aji aji ya kai aji 100 da wajen uku. To amma me matsalar da nake ƙoƙarin nan, ba wanda ɗan shi yawanci bai yi karatu a wurin ba.
Gaskiya.
Ga islamiyya, ga boko. To yanzu Tudun Wada da ya zama gari, masha Allah, ka je za ka sha'awa.
Za a yi sha'awa, alhamdulillah.
To kun ga kenan haka ake raya al'umma. To masu kuɗinmu ne ya kamata su raya al'umma, su yi makarantu, su yi abubuwa na taimakawa. In azumi ya zo nan tirela ake ba mutane abinci. To sai kaga kuma Allah ya ƙara albarka da bunƙasa al'amarin. To ai muna fatan ba wai kawai nan Kaduna ba, a garin Kano, garin Sokoto, garin Maiduguri, ai akwai duk masu kuɗi.
Akwai su.
Maiduguri akwai wanda ke da rijiyar mai. Matsalan Boko Haram ɗin nan kowa ya rubuta, tura su rubuta sun ce matsalan Boko Haram asasin ƙarƙashin shi talauci.
Na'am.
To kai ta kar ka ganin mutum da wadata kuma shi daji.
Gaskiya. Gaskiya.
Ha ba mu yi makan adalci ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Talauci ne. To ina suke mutanen nan ba sa sai dai su rinka hawa manya-manyan jirage, yana nan Switzerland, yana can nan, yana nan nan, kawai kansu suka sani. Ba za su taimaka wa al'umma ba. To inda masu kuɗinmu suna taimaka wa al'umma, to da za mu samu sauƙin abubuwan da muke da shi. Kusan wani abu kuma kullum za a ci arewa mu kun fi kowa masu arziki, abin nan ne, angulu ne da kan zabo. Masu kuɗin nan kan zabo, amma al'umma fa talauci.
Na'am.
A arewa, a cikin Najeriya ba al'ummar da ke da talauci wanda ya addabe ta kamar yan arewa. To me yawa yanda masu kuɗin mu suke yi? Wane social program suke yi? Wane makarantu suka buɗe na talakawa ba na 'yan masu kuɗi ba? Kamar yadda shi Alhaji Ahmadu Chanchangi na talakawa talakawa, har ma malam nake ce shi to da shi 100% kowa kyauta ce, a in kai haka kuma mutane ba za su so ta ba. Ka ce ya ɗauko bature ya sa principal da safe, da yamma kuma ga ya ɗauko wani mutumin Ghana ya saka abun nan.
Na'am.
Da ya nuna cewa fa ba wai kuma in an ce wai ba makarantan abun nan ba ne, ƙaramin makaranta. To gashi nan ma bature shine principal. To haka za a yi. Sannan kaga shi Alhaji Ahmadu kuma Allah dai ya taimaka mishi, za ka gan shi quiet, yani baya da wani hayaniya wanda ko wani nuna wani abu mutawadi.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi Allah mai hasara fa.
La haula wala quwwata. Kai, subhan.
Wallahi wallahi babu irin su kamar yadda ta lura ita, ni ban ma lura ba sai yanzu.
Wallahi. Eh, Aisha Abdullahi da Magun ƙauna ce ga Sheikh Dr. Alkasim, tana bibiyar shirin koyaushe.
Allah sarki.
Ga wasiƙan tana assalamu alaikum da zakumullahu khair, tana jin daɗi na cewa mamala an karanta wasiƙar ta, an yi shari'a akan wasiƙar ta.
To alhamdulillah, to Allah ya saka mata da alheri.
Kuma gaskiya malam, kamar yadda kai bayani, wani bayani da kai makarantar ta Cancangi.
Kuma
Yanzu fa malam akwai wanda ni na san shi kusan number one citizen ne a ɓangaren harka za a ci shari'a ta ƙasa.
Eh, haka.
Duk fa 'ya'yan shi a wurin, har shi ma a wurin yayi fa, amma fa duk ire-iren su suna nan da yawa, kowa cancangi yayi cancangi.
Eh, eh,
To amma kuma me kuka yi ma makarantar bayan ita ta taimaka muku?
shi ne. Amma shi abun ya dame shi, shi ma don mun zauna da shi yana magana, yana ƙoƙari.
Na'am,
Akwai su ma all boys yanzu suna ƙoƙarin raya makaranta gaskiya.
na'am, to alhamdulillah.
All boys suna ƙoƙarin yi, to amma matsalar su shine ka san sha'anin kuɗi yanzu samu, amma muna ganin insha Allahu nan gaba za a zo har jama'a su taimaka wa kansu, domin shi Alhaji ya ce da na yi ta waƙafi ne ya yi, sai ce ba kayan gado ba ne, ya ce na yi ta ne lillahi waƙafi.
Eh, eh,
Saboda haka yanzu jama'a ne dole a kowa ya kawo, a yi karo-karo a taimaka makarantar nan ta tashi yanda kuma mun yi ta ne, ba za mu yarda wani ya zo ya tsula kuɗi yana cutar jama'a ba, a'a, komai aka yi a cikin ta don jama'a aka yi ta, don fukara. Ita ce don ya samu ladan ya ci gaba da ita.
To malam, a baya can Tunda muna magana wanda zai ce ni ne yanzu a mahangata malam wannan sharhin mai gabatarwa ne. Malam, makarantar nan a baya irin karatun da ake yi da kwalitin karatun, yaro fa in ya gama Cancangi a da fa ya san fa ya gama Cancangi Tun daga boko din da ɓangaren addini.
Haka. Haka.
To amma malam, a yanzu gaskiya ana ganin cewa an samu na kasta wannan fanni.
Ƙwarai.
Yau wato malami zaka ce akan da
A to abin da aka samu na kasan komai yana da sama da ƙasa.
To.
Umar bin Khattab da aka zo iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja, suna murna Allah ya ka zai kawo budi a wannan. Abubakar Sadiq shi kuma sai bakin ciki ya kama shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
A wannan da Umar ne ya ce don duk ba wani abu da ya cika kuma sai ya kasa. Wannan suna Allah ce. Da ya ce tunda an ci za a ma annabi fatha budi, to ai ma na ƙarshe ya zo.
Na'am.
So shi kuma an da ya faɗa kenan. To ita ma bayan ta yi sama, ta yi sama, to Alhaji kuma yana tsufa. Kuma abubuwa irin bai iya riƙe abubuwa da yawa, har business ma da matsala da suka faru. To sai kuma makarantar ta fara ƙasa, domin kuma abin da malamai ishara ya ce in ka bata kyauta, irin kyauta zero zero ɗin nan, to nan gaba mutane ba za su iya riƙe ta ba. To shi yasa ta zo abin da ake ɗan karɓa bai iya riƙe malamai. So duk kuma malami ka san su ma ɗan adam ne, in bai samun albashi sai shi ai dole ya yi gaba.
Na'am. Yi gaba, na'am.
To shine kuma in sun yi gaba mutane su to ai ba malamai, sai ana cire yara, ana cire yara. Amma bi iznillah muna ga mutane bi iznillah su yi hankuri, za a gyara wannan makaranta. Kuma an gyara ta, an yi ta ne dan talakawa.
Na'am. Na'am.
Domin sadaqatun jariya ce, muna so ta ci gaba da gudana don ta yi aikin da ta zo, ba wai dan wani ya tsaya yana amfani da ita ba.
To malam, to tun da muna kan makaranta ne, dan na san gaskiya ga duk wanda yake mazaunin Kaduna ko wanda ya san rayuwar da ke Kaduna ya san da magana da muke a kai ɗin nan babban magana ce. Domin wannan makaranta ta da matuƙar muhimmanci da tasiri ga kusan arewacin Najeriya.
Haka.
Malam, su waɗanda suka samu dama, wasu duk sun je ƙasashen duniya daga Cancangi ɗin fa. Sun samu dama sun je ƙasashen duniya sun yi karatu, sun zo manyan ƙasa. To yanzu su wani ba zai zo ce ko zai ba da lokacinsa ya karantar da, tunda kamar biyan bashi ne ba. Da ɗaya idan kuma mutum ba zai iya haka ba malam, sabgogin shi ya ci gaba a duniya bai da lokaci. Me zai hana wani ya ce ni a ɗauko ƙwararren malami albashinsa 150,000 ne, ni ne duk wata ni zan riƙa biyan wannan?
Na ɗauke shi. Wallahi ya kamata. To amma ai kamar makarantar mu ne na Sardauna Memorial College.
Na'am.
Wadda ta fi ta riga ta ta daɗe, kuma ta fi ta ma manya da suka fita.
Na'am.
Amma je ka gani, ita ma tana rugujewa.
La hawla wala quwwata.
Kuma su Sardauna da malam suka gina ta. Duk kayan mu gaba ɗaya yana rugurgujewa, domin me? Babu hanyar da ake ƙoƙarin koya ma mutum fa in ka samu ka dawo gida ka taimaka. To ya kamata wannan a yi wani national curriculum, shine bring back to the society. In an zo ko minista ya zo kwangila, sai ka sa hannu an baka kwangilan yin titi daga kaza kaza, sannan kuma akwai society abin nan, kai ka taimaka wa jama'a, ba kai ka kuɗi ba ka tafi. To sai mun samu wannan ɗabi'a an koya ma yara cewa fa ka dawo ka koya ma abin nan.